Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Tanimu Awwalu Umar mai Tamim Tech Tube. A yau za mu nuna muku yadda ake haɗa thumbnail. Thumbnail wani abu ne da yake fito a cikin masu amfani da YouTube. Misali, idan ka ɗora wani bidiyo naka, kana so ka nuna mutane hoto akan bidiyon, wanda za ka ga ga hoto, amma idan ka shiga za ka ga ba shi ne ba shi da hoton da ya thumbnail shine abin da yake tallata bidiyon ka, yake nuna abin da yake cikin bidiyon ka. Yana jawo hankalin mutane domin su zo su hau kan bidiyon ka. To, idan kuka biyo mu a cikin wannan abin namu na tutorial yau, za mu nuna muku yadda za a yi ka yi wannan thumbnail ɗin. Da farko dai, abin da ake buƙata shine ka shiga Google Play Store ko kuma App Store ko kuma App Gallery, kai downloading wata aba da ake ce mata Pixel Lab. To, idan ka yi downloading ɗinta, sai ka biyo mu cikin wannan tutorial ɗin domin mu nuna muku yadda ake haɗa thumbnail da yadda ake shigar da hotuna da rubutu akan bidiyo mai kamar poster kenan, wanda shine zai nuna cewa wannan bidiyon abu kaza yake nufi. Kar ku manta, idan yau kuka shigo wannan bidiyon namu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyon. Yadda za ka yi shine za ka zo ka shiga Play Store, sai ka yi downloading Pixel Lab. Za ka rubuta Pixel Lab. Idan ka rubuta Pixel Lab, sai ka buɗe, sai ka danna wannan abun na ƙarshe, dot guda ukun nan, don ka zaɓi size. Idan ka zaɓi size, za ka ga wani ɗan kibiya, sai ka danna shi, sai ka zaɓi YouTube Thumbnail. In ka zaɓi YouTube Thumbnail, za ka gan shi 1280 720, sai ka danna OK. Ka danna OK, sai za ka ga wani alamar abun kwandon sharan nan, sai ka danna shi, sai ka ce OK. To, abin da zai faru shine za ka zo nan ka zaɓi text, sai ka rubuta sunan bidiyon ka da kai kake so ka yi fastarsa domin ka ɗora shi a kai. Kamar misali, bari mu sa sai ka zo ka yi haka misali. Za ka iyo ƙasa ka zaɓi font. Ka zaɓi font. Mu zaɓi wannan. Sai ka zaɓi bold. Mun ka mai da shi. To, abin da zai faru shine za ka ɗan yi enlarging ɗin shi. In ba haka ba kuma ka zo nan ka zaɓi space. Idan ka zaɓi space, abin da zai faru shine za ka iyo ƙasa again domin ka zaɓi background. Yauwa. In ka zaɓi background, sai ka ce OK. Za ka iya canza mai kala, kalar da ka ga ta ma. Yauwa, ka zaɓa ka canza shi. Baƙi ne ma ka bar shi a baƙi. Yauwa, bari mu bar shi wannan. Sai ka zo ka zaɓi stroke domin ka gyara rubutunka haka don ya fi fitowa. To, abin da zai faru, za ka ga abin biro, sai ka daɗa duplicate ɗin shi, sai ka sauke shi. Sai ka danna abin biro ka ƙara ka canja rubutunka. Sai ka rubuta thumbnail misali kenan. Yauwa. Sai ka zo ka daɗa zaɓar background. Ka zaɓi wata kalar again. Yauwa. Kun ga idan kuka yi haka, za ka ga abin ya zama kala kala. Sai ka yi rotating ɗin shi. Ba wannan za mu sa ba. Misali, akwai wani abin juya shi. Yauwa, rotate. Sai ka ɗan mai haka, za ka ga ana ɗan yin abin kala kala haka. Style. Sai ka daɗa danna wannan biron kai copy. To, abin da zai faru a nan kuma shi ma sai ka zo ka daɗa canza masa background. Yauwa.
Ko ka sa black, duk wanda ya ma. Yauwa. Ka ce okay. Yauwa. To haka ake, za ka iya rage capacity ɗin shi haka. Yauwa, wannan abun shine capacity. To idan ka shigar da shi haka, wanda za mu ka ce okay. To haka ake, shi ma wannan ɗin za ka ɗan iya rotating ɗin shi haka. Yauwa. Yauwa. To abin da zai faru shine zaka iya ɗan tsutstsuke shi. Wannan ita ce poster alal misali da ake. Ko kuma nan ka daɗa gyara shi, ka sa to yadda ake thumbnail. Yauwa. Sai ka ja shi haka. Wannan rubutun sai mun gyara shi. Wanda capital ya kamata a yi. Zaka iya spacing ka gyara shi. Ok. Tunda na rubuta thumbnail bana da in sa yadda ake kawai. Yadda ake thumbnail a PixelLab. To haka abin da zai faru, ka rubuta yadda ake thumbnail a PixelLab. To me zai faru gaba? Sai ka zo nan. Sai ka zo nan misali. Sai ka zo ka zaɓi kalar da za ka canja wannan abun. Background kenan. Sai wacce ka sa. Wacce dai ka ga ta ma dai. Ita depend on wanda kaga zai ma kyau, duk kalar da kake so zaka iya zaɓar ta. Yanzu ni bari in sa wannan. Kawai. Yauwa, idan na sa wannan sai na ce good. Sai na dawo nan. Sai ka zo ga wata alamar tarawa nan. Sai ka shigar da hotonka ko hoton abin da kake so. Yauwa, za ka iya shigar da na harhaɗa thumbnail da yawa. Ga su nan. Za ka iya shigar da wannan misali. Ka ce good. Za ka jera su a nan. Sai ka riƙa shigar da wannan. Ka riƙa shigar da wannan. Shi ma sai ka yi mai haka. Wannan duk su ne thumbnail postocin da yauwa. Sai ka daɗa tara, sai ka daɗa shigarwa. To waɗannan su ne thumbnail Abin da zai faru, sai ka je ka daɗa zaɓo su da yawa domin ka zo ka daɗa jejjera su. Ana Pixel Lab ɗin. Yawa, ga Pixel Lab. Pixel Lab mun harhaɗa su da yawa. Sai ka zo ka daɗa shigar da wannan. Shi ma. Thumbnail shine hoton da za ka sa a kan bidiyon ka domin ya ɗau hankalin jama'a wajen YouTube. Yauwa, wannan su ne thumbnail. Za ka iya daɗa shigar da wannan ma. Waɗannan su ne thumbnail. Yau idan kai haka, to ka haɗa ita kanta poster thumbnail kenan. Wannan shine shi dai ka nuna abin da kake koyarwa, shine thumbnail. Kar ku manta, idan kuka yanzu kuka shigo, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ni ne naku Tamim Tech Tube. Ultra, sai ka ce save. Yauwa, haka ake.